Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa masu kallon mu da sauraron mu da kuma bibiyan mu, barka mu da warhaka. Barka da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, yau zan yi mana bayani akan wasu ababe guda tara wanda suke halak ne mai azumi yayi. Ba laifi idan mai azumi ya aikata wannan ababe. Wanda wannan abubuwa ɗin wasu daga cikin mutane ma suna tunanin suna kare azumi, ko kuma suna ganin bai kamata mai azumi ya yi su ba. Alhalin wannan ababe musulunci ya yarda wa mai azumi aikata su. Abu na farko shine, ‘yan uwa, jika jiki da ruwa saboda tsananin zafin rana ko wahala azumi. Ya halatta mai azumi ya jika wani bargo ya rufa, ko ya jika rigarsa, ko ya sa a riƙa jika masa jikinsa, ko kuma ya shiga wani basa, ko ya shiga cikin wani ruwa. Wato duk wa'innan ababe sun halatta ga mai azumi. Domin an samu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana garin Madina an tabka rana, azumi ya baiwa mutane wahala, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gani manzon Allah ya ɗauko ruwa yana watsawa a jikinsa saboda tsananin zafin rana, kamar yadda wannan hadisi ne wanda Abi Dawud da kuma Ahmad suka ainihin fitar da wannan hadisi. Da haka ya halatta ka shiga basa in kana so ka wuni a ciki ba, ya halatta, ko kuma ka jika wani bargo wanda zaka rufa don ya sauƙaƙa maka kishi ko kuma zafin ranar da ake fama da shi. Abu na biyu da ya halatta ga mai azumi shine ɗaukan azumi bisa janaba. Ya halatta mai azumi ya ɗauki azumi bisa janaba. Ka taru ka tara da iyalinka cikin dare, ko ka saru da iyalinka cikin dare, kafin fitowa alfijir baka samu kai wanka ba, ya halatta ka yi sahur ka ɗauki azumi. Bayan alfijir ya keto sai ka yi wanka ka tafi sallah asuba. Ya halatta, wannan ba laifi ba ne, kamar yadda ya sa an samo shi a hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Aisha da Ummu Salma, suka ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusbihu junuban min ahlihi ghayra ihtilamin, suka ce summa yasumu fi Ramadan. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin watan Ramadan yakan wayi gari da janaba na daga iyalinsa, ya ɗauki azumi, sannan ya yi wanka ya tafi sallah asuba. Kaga ashe a wannan za mu gano cewa ya halatta, wato kana ɗauke da janaba ta iyalinka, ka tara da iyalanka, ka ɗauki azumin ka yi sahur. Bayan ka yi sahur to alfijir ka yi wanka ka tafi masallaci, duk ba laihi, wannan baya cutar da ainihin azuminka. Abu na uku wanda ya halatta ga mai azumi shine ci da sha da kuma saduwa da iyali a lokacin da aka rana ta faɗa har zuwa fitowa alfijir. Ya halatta a watan Ramadan bayan an sha ruwa ka ci, ka sha, ka sadu da iyalinka har zuwa kafin lokacin sahur na azumin gobe. Duk wannan abubuwan an halatta maka ka yi aikata su. Abu na huɗu wanda ya halatta ga mai azumi shine, yan uwa, jinkirta wato wankan janaba ga wanda jinin al'ada ya tsaya mata tsakar dare. Wasu daga cikin mata jinin al'ada na tsayar musu tsakiyar dare, ko kuma ya tsayar mata gab da lokacin sahur. To idan jinin al'ada ya tsaya wa mace ko jinin biki ya tsaya wa mace kafin fitowa alfijir, ko kuma ƙarfe 1 dare, ko ƙarfe 2 dare, ko ƙarfe 3 dare, ya halatta wannan macen ta jinkirta wankan janaban kar ta yi, ta bari sai ta yi sahur. Bayan ta yi sahur ta ɗauki azumin ranar, in ya so sai ta yi wankan janaba ta ainihin yi sallah. Ya halatta. Dan akwai daga cikin mata wanda jinin al'ada ya tsaya mata kafin fitowa alfijir, to ba ta samu ta yi wanka ba kuma sai ta ki ɗaukan azumi. A ki ɗauki azumi, bayan kin ɗauki azumi sai ki wankan janaba ki, wannan duk ba laifi ba ne. Abu na biyar da ya halatta ga mai azumi shine yin aswaki ko kuma yin brush makilin. Ya halatta mai azumi yayi aswaki, ya halatta mai azumi yayi aiki da brush, shine brush makilin da ake amfani da shi wajen wanke baki. Wannan Bin Baz ya wannan fatawa, sai dai malamai sun ba da condition in cewa shi brush ɗin ya kasance mutum yayi taka tsantsa kada ya ainihin wuce cikin jikinsa. Idan za ka yi wannan takatsantsan, ya halatta kana azumi ka yi ainihin yin makilin ko kuma yin brush da ainihin makamantansu, wanda a nan gaba za mu bidiyo akan haka insha Allah. Abu na shida, yin bulaguro wanda zai sa ka ajiye azumi. Akwai wani bulaguro da za ka yi, in ka ce sai ka yi bulaguron cikin watan Ramadan, to tabbas sai ka sha azumi. Ya halatta ka yi wannan bulaguron, ya halatta ka sha azumin. Bayan watan Ramadana sai ka rama ainihin kwanakan da ka sha. Allah ya faɗa Aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Da haka mai bulaguro an ba shi dama saboda wannan bulaguron ya ainihin ajiye azumin watan Ramadana, bayan watan Ramadana sai ya biya adadin kwanakan da ya sha. Abu na bakwai wanda ya ga mai azumi shine shafa magani a saman wani ciwo. Kana da wani kurji saman hannunka ko saman guya, ko ka ji ciwo a wani guri, ya halatta a shafa magani saman ciwon, ko wani kwalli, ko duk wani irin magani. In dai maganin ba shiga ba ne yake cikin jikin adam, to ya halatta a yi amfani da shi. Amma abin da ya shafi maganin da yake shiga cikin ɗan adam, kamar allurar da take tasiri abinci, wannan baya halatta. Abu na takwas da yake halatta ga mai azumi shine ɗanɗana abinci ko miya ko abin sha. Kin dafa abinci a kicin, kina so ki taɓa ki ji shin gishiri ya isa, ko kuma ka dafa shafin ga gwabro, kana so ka taɓa wannan shayi naka, shin gishiri ya isa, ko kuma ka yi kunu, kana so ka ji shin ainihin sukari ya isa a cikin wannan kunu ko cikin wannan sukari, ko miyar da kika yi, ko ka dafa abinci, to ya halatta ka ɗanɗana guɗin abincin ka ji shin gishirin ya isa ko magin ya isa, ko kuma ka ɗanɗana ainihin shayin da kai ko kuma kunun da kai, duk wannan ya halatta, amma ka yi hankali kar ya huce maka. Haka kuma ya halatta mace ki tattamna ma yaro wani abin da baya iya ci. Akwai yaran da ba sa iya cin wani abu, to ya halatta mace ki ɗauka, ko kai ma ka tamna wa yaro wannan abin. Idan ka tamna masa ko dabino ko wani abu ka bashi, kai kuma kai ƙoƙarin kada abin ya huce cikin jikinka, wannan ma ya halatta. Abu na tara na ƙarshe wanda ya halatta mai azumi ya shine yin amfani da turare. Ya halatta mai azumi ya sa turare a jikinsa, ya halatta kuma ya ainihin ya ji ƙamshin turare. Wannan su da abubuwa guda tara wanda suka halatta ga mai azumi insha Allah. Sai a nan gaba za mu bidiyo akan wasu abubuwa guda shida wanda suke kama mai azumi. Idan mai azumi ya samu kanshi a cikin wannan halin, ya halatta ya ci gaba da azuminsa insha Allah, wanda a bidiyon mu na gaba za mu bayani akan su. Da ka ɗanwa, wannan bidiyo da ka samu, ka yada zuwa group, zuwa abokan arziki, Facebook da sauran duk shafukan yanar gizo-gizo, domin sako ya isa. Wani bai san wannan abubuwan suna halatta ga mai azumi ba, dalilin ka sai sani. Kaga cikin Ramadan, cikin watan Ramadan muke, zaka samu ladan sa insha Allah. Wassalamu alaikum.